Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe. Shiri ne da mukan yi sharhi akan wasannin dambe, mu yi hasashe akan waɗanda za a yi, haka zalika kuma mu yi fashin baki akan wasu al'amura idan sun taso. Kamar koyaushe muna tare da naku Shagon Hassan Niga, wato Shamsu kenan, tsohon ɗan damben Jamus da Kudu wanda Gurma da suka sa shirita. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Haka zalika muna mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya wayanda suke turo mana da saƙonni na tambayoyi da gyara, haka zalika da yin sharhi ko ƙorafi. Haka zalika da masu tallafa ma wannan shiri, dukansu muna musu godiya, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, da kuma Alhaji Yunusa mai agogon hannu na nan garin Sokoto, sai kuma wato Alhaji Ahmadu Gari mai nama mai mota na Kaduna. Dukanku muna muku fatan alkhairi. Masu buƙatar memory namu da kuma sauran wato waƙoƙi na gargajiya tun daga ɗan anaci zuwa ƙasa da kuma ɓangaren sarauta da waƙoƙin sha'awa, waƙoƙi nami, to dukansu muna da su a wannan tasha tamu. Shamsu, akwai abubuwa da za mu tattauna, amma abin da ya fi ɗauka hankalin mutane shine wato jadawali da aka fidda na gasar cin sarautar mai girma wato Sarkin Kano Alhaji Sanusi Lamido Sanusi, a inda jiya Juma'a aka yi wannan wato aka fidda wannan jadawali aka yi zaɓe.
Wannan gaskiya ne.
A damben farko dai, wato a zaɓe na farko, sarki mai riƙe da shi wannan ragama ta sarauta Ali Kanin Bello ya ɗauko hutu. Haka zalika abokin hamayyarsa Dogon Dogo Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa mai neman shi ma ya zama sarki ya ɗauko hutu. Sai dambe ya haɗa Alasan da Shagon Abucin Gam, sai kuma 'yar gida wadda ta haɗa Autan Mamman da Jiniyo Ramadan.
Wannan gaskiya ne tabbas.
Shamsu, mu fara duba shi yanayin zaɓen da aka yi.
Na'am.
Dama ita wannan gasa a daidai wannan gaba haka alƙibla ya kamata ta dosa, ko kuma kana ganin ba haka zaɓe ya kamata shi kasance ba?
Gaskiya ba haka zaɓe ya kamata ya kasance ba.
Me yasa?
A 'yan Jamus guda huɗu ne.
Na'am.
Bakude guda, ɗan Gurmaɗa guda.
Na'am.
To in abin da ke ban mamaki shine kamata ya a ce su 'yan Jamus biyu za su ɗauki hutu.
Su ya kamata su huta.
Su ɗauko hutu sosai.
Na'am.
'Yan Jamus biyu su ɗauko dambe. Za a zo ne a ce misali yanzu wani je ka ɗauko cikin 'yan Jamus dai kowa zai je ya ɗauko ai. Cikin dama takarda idan aka jewa misali.
Kamar su 'yan Jamus kwara huɗu ya kamata su a fara jewa musu.
Yawwa.
Biyu su je su ɗauko hutu, biyu su ɗauko dambe.
Yawwa, za a sa takardar hutu guda biyu. Misali sai a ɗauko takarda mai suna Shagon Abucin Gam ta zama ta uku, Dogon Dogo ta zama ta huɗu. To amma abin da ke ban mamaki inda
Ai kada ka manta fa 'yan Jamus ɗin huɗu ne ba biyu ba ne.
Shine nake gaya ma, biyu za su je hutu.
To automatically ya kamata a ba su hutu ko sai an watsa su ɗauko?
Sai an watsa su ɗauko.
Kenan wasu su huɗu ne ce su za a fara ba dama biyu su ɗauko hutu cikin su.
Eh, biyu su ɗauko dambe.
Biyu su ɗauko dambe, sannan a sake watsawa guda huɗu. 'Yan Jamus su je su ɗauko Shagon Abucin Gam da kuma Dogon Dogo.
A'a.
Ya lamarin yake?
Takardar guda huɗu za a aza. Hutu guda biyu. Sunan abincin gam, Shagon Abucin Gam ɗaya, sunan Dogon Dogo guda.
Na'am.
Sai cikin 'yan Jamus ɗin nan sai a ce a je one by one. Idan na ɗauko farko ya ɗauko, idan dambe ya ɗauko dambe, na biyu zai zo, idan dambe ya ɗauko dambe.
To.
To da mutum biyu ma na farko sun ɗauko dambe, su wayannan ba ma wata magana, hutu za su je.
To.
Idan kuma na farko biyu suka ɗauko hutu, to ba za a ce wayannan gashi guda biyu suka rage, suna Abucin Gam ne da Dogon Dogo ko? Je ka ɗauko.
Na'am.
Duk wanda ya ɗauko, da ya ɗauko.
Ga wanda na ɗauko shi dai, ai ba sai ma an ce je ɗauko ba, an san wanda ya rage.
An san da ko da wa zai yi dambe.
To Amma ni abin da ya ban mamaki shine fim ɗin ya kamata an shiga an ƙara part 1, an shigo part 2, maimakon mu ga canji sai na ga shi ma part 2 ɗin kuma haka ake.
Shamsu, ana ganin kamar kana sukan lamirin shi wannan gasa, kuma irin martaba da kima daga irin da ke ga wannan gasa ta sarauta, ko yaushe in ka danganta ta ga wasan kwaikwayo, kamar a matsayinka na Bahaushe baka yi valuing din ita wasar ba gaba ɗaya, kana rage mata kima ne.
Ai ni idan na ce zan yi abin nan ɗin wasan dambe, ban yi daidai ba, saboda hujjoji ba su da iyaka wa'anda a kansu ya kamata a ce duk wani ma idan na ga yana sukar dambe na tsayar da shi. Akwai su da dalilai, amma me a mutane su ya fahimta hanyar da aka ɗauko ce ba ta yi ba. A wannan lokaci, kamar last time da mun kai magana da kai, ɗan Liti da aka yi hira da shi, shi chairman, Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin.
Da aka yi fira da shi sai yake bayani cewa ai dole dole rival da rival za a yi dambe. Gaskiya ba zan gaya ma ba, wannan damben, wannan magana ba ƙaramin ba ta yi daɗi ba. Gaba ɗaya wannan magana ba ta ba da ma'ana ba, sannan kuma magana ita ta lalata damben. Magana da ɗan Liti ita ta lalata damben, saboda yanzu dogon dogo, sannan na yi ƙalubale last time, ya kamata ka fahimce ni kuma kowa ya fahimce ni jama'a. Na ce in dai har da gaske ne, a fara sa dogon dogo ya yi wasa. Saboda me? In dai aka ce, na ce ma shagon abucin gamshi za a fara sa ya wasa, saboda da an fidda shi dogon dogo ya wuce. To ashe yanzu ma din ma maganar da ake yanzu, dogon dogo ya je hutu. Ya ɗauki hutu.
Hutu yake.
To sannan wasan da za a yi da Alasan da shagon abucin gam.
Da Alasan da
Don Allah ina son kowa mai adalci, don Allah ban faɗi wannan bayanin ba. Yace in an isa ka a sa shagon abucin gam ya dambe na farko, saboda da an bige shi dogon dogo ya fai final.
Ka faɗi. Ba ka ganin zaɓen shi ya tabbatar da cewa haka nan
Abin da na faɗa wallahi tallahi a yi haƙuri, wannan zaɓen ko cikin fina-finai ma bai kai mafin ba. Wannan zaɓen, abin da muka sani da zaɓe shine mun yi shi nan Sokoto. Ƙaramin mota, idan ka je ka ɗauko sunan mutum za ka ɗauko ba namba ba. Sannan idan ka ɗauko sunan mutum za ka nuna ma kowa. Amma wannan zuwa kawai kake ka ɗauko namba, na ɗauko namba kaza, namba kaza ka ɗauko, eh, da wani za ka yi. Dan Allah yana son jama'a su yi adalci. Dan Allah, dan girman Allah, haka ake zaɓe?
Shamsu, tun da mun yi maganar ga abin da shi ya riga ya faru.
Idan ina buƙatar cewa yau Al'amin Sokoto da Buhari nake buƙatar kai dambe, je ɗauko namba. Duk cikin lambobin da ka ɗauko, Duk lambar da za ka ɗauko da ka ce eh, lamba kaza na ɗauko, cewa zan Buhari.
Buhari ne.
To mutane su rinka fahimta. Duk wallahi akwai wanda ya mun magana da muka yi waya da shi, sai yake ce min ai damben sarauta Kano, sai nake ce mai a'a, damben siyasa Kano dai. Sai ke ce min misa ni ce haka, ni ce ni na san dama duk inda aka yi gudu wallahi na san nan za a sauko. Na faɗa kuma kai ma ka san na gaya ma.
Wannan gaskiya ne.
Kuma na faɗa cikin wannan shirin, na ce shagon abucin gam da an fidda shi, kuma na tabbatar da ɗan Litifa ya riga ya yi final ma, ya tsara wanda zai ci damben wannan gasar. Ba shi ɗan Liti ba, a'a, shi ɗan Liti damben sarauta yake yi. Tabbas tabbas damben sarauta ne yake gudanarwa shi a ɓangaren shi. Sai na ce ma amma ni Shamsu Shagon ni ga damben siyasa ne na dan mai da shi damben siyasa Kano instead of damben sarauta Kano. Ya ce mai misa ni ce saboda ban ga dalilin da ya sa shi ciyaman zai fito ya ce ai dole dole final ɗin na sai dai a yi shi da rival ba. Na ce wannan magana ita ta lalata komai.
Ta, Shamsu, mu duba shi jadawalin. Mu yi sharhi, mu yi hasashe kan damben shi Alasan da shagon Abucin Gam. Mutane suna rena shagon Abucin Gam, Shamsu ya zo ya hidda ƙaurara hamawa. Shi fa jarumta ta kawo shi nan.
Sosai.
Ba tsallake-tsallake ba.
Sosai.
Jarumta ita ta kawo shagon Abucin Gam a wannan zagayen na kwata final, wasan na kusa da na kusa ga na ƙarshe.
Sosai.
Shamsu,
Shi hannun shi ya kawo shi nan.
Ya kake ganin irin underrating ɗin da ake ma shagon Abucin Gam ko irin renawa da ake mishi? Ba ka ganin zai iya ba duniya mamaki ga damben yau?
To, kamar yadda na ji wani ya faɗa cewa Allah baya da dole.
Allah baya da dole, wannan haka yake, ba ma wani ya faɗa ba.
Abinda duk kake tsara, kake ta tunani, kai kake ganin ka tsara, ai shi za a yi saboda dalili na kaza da kaza da kaza. To za a yi wa Allah shi ga wanda ya tsara.
Gaskiya ne.
Don kan mutane su mance, idan kai kana ganin kana da Alasan, over confidence kake. Rayuwa ba a yi mata haka nan. Saboda me? Ana cikin damben, wallahi Alasan zai ɗauki bugu ya kawo. Shi zai kawo duka amma ya je ya faɗi kuma.
Gaskiya ne.
Wannan ganin dama ne na Allah.
Ko abu gai ma ya faɗin
Ko a bige shi din kuma shi ka shi. Wai ƙarshen dai ma dai abin nan lalacewa kisa a ce dai ba ma sai da aka bugai ba, da kanshi ma ya faɗi. Wane ya wuce. Sannan kuma ana iya dukan shi ya faɗi.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda shi Shagon Abucin Gam kowa ga maganar da yayi in confidence yake da confidence yake yinta.
Shi ya yarda da kanshi kuma ya yarda cewa Allah zai bashi.
tabbas ma Shi ko final aka zo da Ali Kanan Bello, shi babu ruwan shi da wannan girma ko wani abu. Shi dambe zai zo yayi kuma shi kisa zai yi, shi zai ci sarkin dambe.
Ya samu sabon lakani, ana ce mishi gajeren sarki ma tun yanzu.
Gajeren sarki. Saboda confidence ɗin da ya samu ne.
Wato confidence ɗin da ya nuna ya taimaki gasar kenan.
Ya taimaki gasar. Ya taimaki gasar, amma gasar ba ta taimake shi ba.
Shi Shagon Abucin Gam.
Sosai sosai sosai.
Shamsu, mu duba wani rikici na cikin gida da ke akwai yanzu. Akwai Junior Ramadan, akwai Autan Mamman, su ne an sun ka ɗauko za su yi damba da juna.
Eh, sosai, tabbas wannan gaskiya ne.
Yanzu tambaya ita ce, a yi dambe ko a yi sulhu?
To, ni idan zaka ce min ni matsayin na Shamsu Shagon Niga zaka tambaye ni, zan ce ma wannan dambe idan da a ce final ne ta hada, to da sai yayi. To amma final ɗin an riga an yanke cewa babu yadda za a yi Jamus da Jamus.
To kenan kana ba da goyon bayan a yi sulhu.
To yanzu abin nan ni kai tsaye nake gani a na wannan bagiran cewa a yi sulhu.
Idan an yi sulhu, Auta zai jaye ma Junior Ramadan ko Junior Ramadan zai jaye ma Autan Mamman?
To, a shi kasan ra'ayi ko kuma hasashe na mutum. Most of the time kakan zo da kai hasashen abu ya zo ga ya gudana, ana dibin cewa ai kamar ka san wasu abubuwa ne, ko kamar wasan da aka yi ta Sakwara da Garkuwar Cindo. Ko wanda kira ne da ce min wallahi shi lamarin yana ba shi mamaki. Wai ya ji na ce Sakwara percentage 45, shi kuma Garkuwar Cindo 55.
Haka aka yi.
Kuma su suna ganin ni dan Jamus ne, sai gashi an zo an yi kuma hasashen da ne ya zo ya abin nan.
kuma
Wallahi ni ba sani nake ba, ba wai na sani ne ba.
Kai kana duba abin da ka sani.
Ina kan duba kawai abin da ke ƙasa in ga ya wannan yake, ya wannan yake, sai in ce kaza, ina tunanin kaza zai iya faruwa. Amma ba wai dole ya faru ba. Gaskiya idan aka zo sulhu, ni abin da nake tunani shine dole dole idan dai har abin da ake tafiya ƙasa da shi za a yi amfani cewa, to lalle tunanin na Autan Mamman ya ban ma Junior Ramadan.
Misa.
Na farko dai, Autan Mamman wannan damben sarautar ba son shi yake, kuma in ci dama damben gasa Autan Mamman bai san shi. Yana ganin karo shi ne na farko wannan da aka sanya shi. Na biyu, Autan Mamman bai dambe da Dogon Dogo.
Bai.
Idan ya wuce da ɓangaren damben zai haɗa shi da Dogon Dogo. Idan dai za a je bamba Dogon Dogo, to idan ku Jamus a gida, tabbaci tabbaci za ku ga, to in dai har abu zai iya sa ka bamba Dogon Dogo, to a jayi, kamar yadda Ali Kanan Bello shi ma ya bayani. In ni jaye ma shi wannan yaron Dogon Bahagon Zayanu da ya fito da wani ɗan gurma da jaye mai zai yi.
Can gaba zai je ya jaye ma
Kaga me amfanin jayewa ta?
Wannan gaskiya ne. Babu.
To sannan kuma dalili na biyu, Junior Ramadan shi ma yana dambe da Dogon Dogo.
Yana yi.
Kaga ashe idan za mu zo kai tsaye kenan kamatuwa akan wannan abubuwan hujjojin da na faɗi, wanda duk wanda zai gaya ma hujja gaskiya bayan waɗannan biyun ne.
Gaskiya ne.
Duk wanda zai gaya ma bayan waɗannan biyun ne. To gaskiya zan yi tunanin zai goyi bayan cewa Autan Mamman ya janye ban ma Junior Ramadan.
Shamsu, kaddara Alasan ya hidda Abucin Gam, abinda mutum mahi yawancin alƙalin masu ke nuna cewa ma sun yi ganin cewa Alasan ɗin ya akwai rinjaye na ƙarfi ga da shi da abu Shagon Abucin Gam. Shamsu, idan kwa yanzu Alasan ya hito, Jamus sun koma su uku, Dogon Dogo ya hito final shi kadai. Ya hito final. Nan fa wata wuta ta sake kunnuwa.
Ai ni wannan shi yasa nake cewa zai cuta ma 'yan Jamus. Sannan wasu ba su fahimta ba, wannan kashin tsaye ne ake ma Jamus. In ba ku in mutane Da ransu ne ake kashe su.
Da ransu ne ake kashe su. La ilaha.
In mutane ba sani ba, saboda ƙarshen ta dai duk yadda aka yi dai ƙarshen ta lalle ukun nan ba za su yi dambe ba. Lalle sai an samu wanda ya jaye. Wanda za a yi magana ya jaye, kuka sani ko ya cancanta?
Ko kuma shi ya hima shi zai hiba da wani abin nan, shi zai hin ƙoƙari, ko kuma shi ya ma fi sa'a idan a ce shi zai kai ne.
Gaskiya ne.
Sannan an haɗa wata, an ƙara hura wata gaba guda biyu. Wadda ni wannan gaba kuma ni na yanke hukunci na tun inda ka zo. Ina da yaƙini ga raina. Tabbaci Junior Ramadan ni dai na san ba zai
In an ka zauna sulhu su uku, shi in ya tashi ba cewa zai yi ya jaye ma Ali ba, cewa zai ya jaye ma.
Junior Ramadan. Wallahi Wallahi Alasan zai jayi ma.
Tau.
Alasan zai jayi ma.
Na'am.
Duk wanda ke tunanin cewa wai Ali zai iya jayi ma wani, bai san yadda Ali Kanan Bello ya ɗauki damben sarautar nan ba.
Alhaji Muhammad Saudiya a shirin da ya gabata ya ce shi ya yarda cewa Ali Kanin Bello dattijo ne, yadda mutane suke gani yana maganganu ga baki, ga zuciya ta bai kai haka nan ba. Kana ganin sarki, kai kana kallon cewa sarki ba zai iya ɗauka wannan sarauta su
To ni bari in gaya ma, ga zuciyar shi ma wai ta fi ga bakin shi sau dubu. Wannan damben sarauta mutane ba su san yadda Ali ya ɗauke shi ba Allah. Ali ya ɗauki wannan damben sarautar. Kai ban tunanin, wallahi ina kyautata zaton ko da Musa ta haɗa shi ta damben nan.
Ko da Musa ba ma Alasan ba.
Ko da Musa Ko da Musa ta haɗa Ali Kanan Bello. Tabbaci nike da ci kuma idan na san zai gani. Dan girman Allah ya hito ya ƙalubale ya ce wallahi ba haka ne ba. Shi Ali na san zai ga hirar.
Na'am.
Ko da Musa ta haɗa shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya yayan shi ne, sai ya damben sarautar nan. To abin magana ala to ni kuma dama na ce idan dai har dambe zai haɗa Alasan da Ali Kanan Bello, wallahi ko ba final ne ba a yi shi.
Ke ka son a yi ta kare ya zagi mai.
Na na buƙatar a yi shi. Sannan na kalubanci lanci dan liti ce wadda ake wai idan aka ce Jamus da Jamus za su yi final ba zai kyau ba, wallahi ba gaskiya ba ne ba.
Ha? Kai baka yadda ba?
Ni na ban yadda ba, kuma haka ne yake, kuma tabbaci insha Allahu mutane da yawa idan zai zauna su settle ɗin kansu su fahimta, za su fahimci wannan. An yi wannan dambe a Dambe Warriors ko? Ya kayatar ko bai kayatar ba?
Ya kayatar gaskiya.
To wannan ana maganar sarauta ne.
Kuma dambe ƙwarai ma aka yi.
Sannan alheri ma zan gaya ma, wallahi alherin da za a samu sai baka taɓa tunanin shi ba. Saboda akwai wanda ko da an yi damben nan an ƙare, ko wanda idan ya zo idan zai iya ba wannan miliyan 1 wanda ya yi winning, wancan wanda aka bige zai iya ba shi miliyan 1 shi ma. Na san yan Jamus waɗanda za su iya yin haka, ba za ka iya ƙirga su ba su da adadi.
Gaskiya ne.
Don haka cewa wai Jamus da Jamus dambe ba zai yi kyau a final ba, sai dai in ba Ƙala Kanan Bello da Alasan ne ba Allah.
In dai Ali Kanin Bello da Alasan ne, to kai ka hi kwatanta kyautata cewa final ɗin nan zai kyau.
Lalle duk wanda ke cewa ba zai yi kyau ba.
Me zai sa shi kyau?
Akwai wanda na gaya ma tun can, na ce ma tun abin da ya faru a Dambe Warriors.
Ali Kanin Bello yana riƙe da wannan.
Ali Kanan Bello yana neman wannan. Sannan da ya fito ya furta cewa lalle lalle sarautar nan ni zan koma da Abida.
Dama.
Idan da shi darakta yana da dubara, da sai ya nemi wannan shawara wurin masu rubuta labari da sauransu. Cewa idan da a ce zai fito ya ce lalle lalle abin da ake ta magana akan Alasan a kaina cewa ya bige ni Dambe Warriors ake gani, ni kuma na yi ta dubin cewa Allah ya sa a haɗa ku gani in ya hini ƙarfi ne. To gobe za ku tabbata ya hini ƙarfi ko ba zai hini ƙarfi ba. Ko da za a ce ma yamma ta yi maganan nan za ta baka ko ina.
Kuma gidan dambe ya cika har 'yan adawa sai sun zo kallo yadda za a yi wannan abu.
Sosai.
Na'am, gaskiya ne.
Ai yan gurma da su da za su zo masu zauna abin da za su ce masu faɗan da babu kai dama ya fi daɗin kallo.
Wannan gaskiya ne.
Abinda yan gurma da za su zo ce kenan. To amma ni haka kudawa.
Haka kudawa za su Gaskiya ne.
To amma ni abin ya ban mamaki na cewa ai dole dole dan yan dai ba da dan gurma da dan Jamus ba ba zai yi kyau ba. Dole sai an haɗa in dai gwamnati ba kaza. To lalle lalle ni dai ban ji daɗin yanayin abin da aka yi a damben sarauta ba.
Har yanzu fa idan gwamnati ta fa shigo tabba dan liti miliyan 10 nan fa yanzu ana yin final tsakanin
Ok, kenan dai magana ta tabbata kenan damben siyasa Kano yake ba da damben sarauta ba.
Shamsu, mu duba tunda mun tattauna maganar Kano, insha Allahu wato za mu tsallaka zuwa Sokoto, Shamsu, saboda akwai abubuwa da dama da ke faruwa Sokoto. Akwai wasu abubuwa da ke ta faruwa wasu wurare, Sokoto ta fara kwacewa.
Na'am, sosai, Eh, sosai.
Shamsu, wani gagarumin dambe da an ka hada yau idan Allah ya kai mu da marece shine dambe tsakanin Ayi Kullum Garkuwar Goje da Garkuwar Cindo.
Sarki mai tuta uku.
Sarki mai tuta uku. Wanda dai kawo yanzu sarki a cikin garin Sokoto ya yi dambe huɗu Ina ga ya kisa biyu ko?
Ya kisa biyu.
Ya kashe Sakwara, ya kashe Dan Aliyu.
Dan Aliyu Zaki shi kuma.
Ya yi duro kuma da Dan Aliyu da Autan Sikido, Musa ya buge shi.
Musa ya buge. Eh, sosai.
Ko ba haka yake ba?
Haka ne, dan bibiyar kenan.
Mu duba ayi kullum, mu duba Garkuwar Cindo. Dambe ne mai kayatarwa ko kuma dai an dai hada ne don a neman ma abokin Garkuwar Cindo?
Zai ƙayatar. Zai ƙayatar. A'a, Zai ƙayatar, zai ƙayatar.
Misa zai ƙayatar suwa?
Saboda ina kyauta zaton cewa mutane wannan damben za su yi ji daɗin shi yadda duk da suka tsammani. Saboda ni kalar damben wa'annan tun inda aka fito, ni Garkuwar Cindo da nake na san shi, nake ganin yanayin damben shi. To koyaushe idan ta bugo, roƙo na Allah ya haɗa shi da wanda zai yi dambe da shi, ya zama da cewa yana da irin damben a yi kullum.
Wani irin dambe ne ga ayi kullum?
A yi kullum damben shi, dan za ka duba duk wanda ke da irin damben a yi kullum, aka ce ma kuma yana da tsayi irin na ayi kullum, yana da wayar sha'ani wallahi. Zan baka labari ma misali da wannan yaron Dogon Shagon Shashshaf. Dan dambe wanda hannun shi yana ya iya naushi, kuma hannun shi yana da zafi. Sannan kuma ka zo ka same shi yana da kafa. Wannan irin wannan ƙaramin ba ƙaramin dan dambe ne ba. Saboda duk inda aka fito, na gaya ma ko Sha'aban da a ce haka yadda kawai shi take, haka hannun yake, da akwai matsala. To ba haka yake ba. To amma shi a yi kullum haka yake.
Sha'aban ya duka guda ya faɗi shi ma.
Sometimes
Tunda ya yi ma Dogon Bakon Zayanu, kuma ya yi ma Dogon Sarka Kano, kuma duk kaga bidiyoyi.
Ha, to ai kaga, to yanzu kai ƙirgawa ne ka yi. Kwara biyu ne ka ƙirgo. To shi ai kullum ga yamin kwara nawa ka gani?
Gaskiya ne.
Ba ka yi kirgawa.
Suna da yawa kashi.
To ka fahimce ni kenan dai. To ka duba yadda damben su da Dogon Dogo. Kai da ganin hannun da ya ɗauko ya sami Dogon Dogo ɗin nan, tun na ya kare Dogon Dogo. Yaron nan instead of ya san Dogon Dogo na da tsayi, idan ya ce hannu zai ci gaba da jewa, ba tabbas ne ya je ba. Sai ka ga ya ne bai bashi ya huta ba, sai ya sa mai kafa. Pow! Aka zo ta ɗai, aka zo na biyu kuma ya bashi pow. Dogon Dogo ya tsayi ke gare shi. Ina Garkwacin da ke bai da tsayi?
Idan muka duba Dogon Dogo da Garkwacin Do ba ɗaya bane. Garkwacin Do ya hicin bugu. Ba ƙaramin bugu ke kare Garkwacin Do ba, kai ma kai ka sani. Caka su uku da Musan Gilange, duk kurantawa da kuke wa Musa cewa in dai hannu na sauka ga jikin mutum ba zai ban mutum tsaye ba, sai a caka ta uku ma ya samu ya buge Garkwacin Do. Za ka
Ai, hannun bai sauka gare ni ba. Duk wancan tarmin na biyu wallah. Garkwacin Do bala'i ne. Musa bala'i ne. Saboda akwai dukan da Garkwacin Do ya kawo Musa, sai ya dawo da mangari. Wani lokaci ka gane za ka Garkwacin Do ma in yana dambe sai ya kamar wasa.
Kamar wasa yake.
Dukan da zai yi wa mutum Ya kai shi ƙasa.
ya kai shi ƙasa. To ba gani yadda ya wasa fara.
Wani lokaci sai ka dai wallahi tallahi. Ina gwamnati yana haɗa cewa gashi nan ni dai na ga Garkwacin Do kamar ya rena Sakwara, yana ci gaba da auna shi kafin in rufe baki kawai daga mutum flat nace la ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Naɗe ya lankwashe.
Nace subhanallahi.
Kuma ya tadda kawo sama uku.
Wallahi. To amma ina so in gaya ma ai kullum ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Ai kullum yana da wani abu wanda Sakwara bai da shi.
Mine ne?
Ƙari.
Yana da ƙari.
Sakwara bai da ƙari.
Na'am.
Sannan me? Duk wanda ke dambe yadda Sakwara ke dambe, har abada bai taɓa ba Garkwacin Do matsala. Saboda Sakwara a yanta ta ƙare ne.
Dan a yi ta ta ƙare ne.
Kamar Bahago Mai Takwasara. To za ka ga su damben su da sun taso, su dai ko ka faɗi ne ko su faɗi. To haka Sakwara, to shi kuma Garkwacin Da duk zaka bi shi da wallahi baka yawa da shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa last time akwai damben da aka so a haɗa nan, wanda ni ina da tabbacin da a haɗa damben nan da sai damben na ya kyau.
Tsakanin wa da wa?
Tsakanin shi Garkwacin Da ɗin Dogon Mamman. Dogon Mamman mutum ne wanda in yana dambe da kwanciyar hankali yake dambe. To Allah ya bai sa dai kuma aka zo aka yi damben ba.
Ya ma bai cin bugu.
Eh, bai cin bugu.
Yawwa.
Bai cin bugu. Ina nuna kari ke gare shi shi.
Ai kullum na iya cin bugun Garkocin Do.
To.
Don Garkocin Do matsala fa bai samu, amma in yana samu shi ma ba a daɗewa ana ƙara dambe.
Garkuwar Cindo idan yana samu ba a jimawa za a ƙare. Gaskiya. Iyaka ne shi ka san sau da yawa mai lafiya mai zamani ne.
Gaskiya ne.
Amma tsakani da Allah zan gaya wa. Wannan hannu na Garkuwar Cindo idan dai yana samu, to akwai matsala. Amma ni kuma ina da tabbacin cewa idan dai Dogon Dogo zai amfani da karin shi.
Ba Dogon Dogo ba, a yi kullum.
Ai kullum zai yi amfani da karin shi. Kuma bai sa gaggawa ba. A ce ya kwantar da hankalin shi. Ina tabbatar ma cewa ban da haufi cewa zai iya doke da Garkuwar Cindo.
Mu duba mu aza kan mizani, idan za ka yi hasashen shi wannan dambe tsakanin Garkuwar Cindo da shi da ayi kullum, Kaso nawa za ka ba kowane ɓangaren su na cewa zai iya nasara kan?
Na'am. Zan ba ya kullum kaso 55, zan ba Garkuwar Cindo 45.
A wannan wasa?
A wannan wasa sosai.
Yiwuwa kuma a yi canjaras shi kuma.
Yiwa a 50-50 gaskiya.
50-50 ne ko 60? 50-50 ne. Shamsu, wasa ta gaba wadda aka sa shi ne tsakanin wato matashin ɗan damben nan na Jamus wanda suke ce ɗan tashin Jamus, Bahagon Shagon Shago da kuma Bahagon Zayyanu.
Na'am.
Bahagon Zayyanu gogaggen ɗan dambe ne.
Sosai.
Babu wani abu da za a faɗi yanzu wanda ba a riga an ka faɗi kan shi baya ba masu sharhi misali har da masu sharhin dambe Warriors da sauransu.
Babu shi. Wallahi babu shi. Wallahi babu shi.
Ya kake ganin damben Bahagon Shagon Shago da Bahagon Zayyanu? Bahagon Shagon Shago zarra shi ta kai ta yayi dambe da Bahagon Zayyanu ko kuma ana ganin zarra ce zai hau?
Har wanda ya fi Har wanda ya fi Bahagon Zayyanu zai iya kama su yi damben, saboda ai ya taɓa dambe ba da Bahagon Zayyanu, ba wai ba a taɓa yin yi ba.
Eh, an taɓa yi, ya buge shi.
Sun taɓa yin dambe, Bahagon Zayyanu ya bige shi.
Haka ne.
To abin da nake son ka duba cewa kuma shi Bahagon Shagon Shago wanda mutane suka sani can inda aka fito ba shi ne yanzu ba. Daidai gwargwado yaron ya ɗan bambanta sosai.
Haka.
Saboda a cikin wannan filin yanzu, ko kuma in ce ma idan za ka ƙirga 'yan Jamus Najeriya waɗanda suke tashi yanzu, to insha Allah ko ta ne ko daga baya baya ne sai ka sanya sunan shi a ciki.
Gaskiya ne.
Ya yi ƙoƙari, kuma akwai 'yan damben da ya buge wayanda ya kamata a yaba mai, duba da kamar irin shagon auren autan shagon auren Tunga ɗin nan, ya buge shagon Jango da sauransu.
Haka.
Su Bahar shagon Yalo. To daidai gwargwado gaskiya ana yaba mai. Amma dai bai Bahagon Zayyanu gaskiya babban Bahagon Shagon Shago ne, ya wuce Bahagon Shagon Shago inda ana magana dambe gaskiya.
Gaskiya ne. Ka sa mana ita ga lamari na mizani na hasashe.
Na'am.
Kaso nawa za ka ba kowane su?
Gaskiya zan ba shi Bahagon Zayyanu 60, zan ba Bahagon Shagon Shago 40.
Kenan yana nuna cewa Bahagon Zayyanu shi ya zama more likely ya buge Bahagon Shagon Shago.
Bahagon Shagon Shago gaskiya.
Dogon Mamman, dogon Bahagon Zayyanu. Mai ƙarhi, mai wayo. Lokaci ana cewa dogon Mamman.
Waye mai wayo take? Waye mai Shi ne mai wayo.
Eh, to ana ganin kamar dila ne, shi bai son a taɓe shi.
Ok, na fahimce ka.
Ya yi son ya buge ka baka samu ka taba shi ba.
Na fahimce ka, na fahimce ka, na fahimce ka, na fahimce.
Ya ake ganin wasan nan wai? A tana daɗewa ba ƙari ta ba.
To.
Eh.
To, ni abin da sani shi dai dogon Bahagon Zayyanu gaskiya. Iskan da ke bugawa wallahi yana lokaci tsakani da Allah.
Yana lokaci wannan gaskiya ne.
Sannan kuma a yadda dogon Mamman bai cin duka ɗin nan. To gaskiya abubuwan zan ce sai a hankali gaskiya. Musamman da ka shi dogon Bahagon Zayyanu dan dambe ne wanda in kun taka kamar yadda sometimes duk wanda yake dambe ne kan ba shawara wani lokaci cewa da na yi ma da kaya mai bugun da ya kama shi, to kakka ba shi ya huta.
Haka.
To dogon Bahagon Zayyanu haka yake. Sannan duk abin da ake buƙata gashi yana da tsayin shi daidai gwargwado, yana da faɗi.
Ga ƙarfi ya kama ƙasa ɗan ƙashin wallahi.
Ga ƙarfi. Ya zaunu. Kwanakin nan da ya zo ɓarna nawa ko alal akalla dai na san yayi da Bahagon Manca dan baby ko?
Eh, babu kisa wannan.
Babu kisa, amma dai na san ya bige ya yi ma ɗan yalan ski mummunan kisa. Ya ma autan sani mummunan kisa. Ya buge dogon Abaje.
Eh, ya kashe kuma aljanin Dragon.
Ya buge aljanin Dragon. Daga zuwan shi ɗin nan kisa huɗu ne yayi.
Kisa huɗu yayi, wannan gaskiya ne.
Kuma gaskiya cikin wa'annan wa'anda ya bige yan ba kisan jiya ba. Kowane ɗan dambe ne wanda idan za a ɗauko shi. Duk da shi aljanin Dragon mutane ne ba su san shi ba irin bai bugawa can. Aljanin Dragon ba ƙaramin ɗan dambe ne ba saboda ya buge yawwa, saboda ya buge dogon Bahagon Zayyanu.
Kuma akwai ciwon hannu ƙwarai, dogon Bahagon Zayyanu. Wannan gaskiya ne.
Dan haka gaskiya in dai ba wanda ya bige jiya ba, wanda shi gaskiya kaga ba tsara damben shi ne ba ta dubin shekaru.
Eh, shi dogon Abaje tsohon ɗan dambe ne.
Tsohon ɗan dambe ne. To in dai ba shi ba wayancan daidai gwargwado dogon Bahagon Zayyanu ba za ka yi mai cika baki ba ka ce wani ai zai ya yi karhin shi.
Ya kamata ma a ce ya aje ba don wani abu, gaskiya ne. Gaskiya
Amma me ni in dai a wannan nan ne zan iya ce ma 50-50 gaskiya.
Tsakanin dogon Mamman da dogon Bahagon Zayyanu?
Sosai gaskiya.
50-50?
Sosai. Abin da yasa nake gaya ma To abin da yasa ka ji ina gaya ma haka.
Anya shansu baka sa ɓangaranci cikin lamarin nan. Eh, ka Irin koda wahala ce ma a ce ta dambe.
Bari in gaya ma wani
Bari in tuna ma wani abu ne kafin ka ci gaba. Dogon Mamman, complaint ɗin da ma 'yan kallon musamman Jamus da Gurma ma da Kudawan ke yi cewa shi da an yi dambe turmi ɗaya Sai ya ce hannu ya tashi in ya ji wahala ba ɗaukar wahala gare shi ba.
Ba su kaɗai ba, hanni da. Hannu kai da yana wannan complaint.
Wannan yana da nasaba kila da rashin yin atisaye, training akai akai ko wani menene.
Na yawwa.
Amma mi ya baka ƙwarin gwiwa ba shi kashi 50 da dambe da dogon Bahagon
Abin da nake so ka fahimta, ba wai 'yan kallon Gurma ɗaya ba. Gaskiya ni ke na Shamsu Shagon ga abin yana ci min tuwo a ƙwarya. Saboda na buƙatu a ce a yau gidan damben Sokoto ga wani wanda idan an faɗo Najeriya Ko da wa za ka ɗauko shi ka haɗa shi, baka isa ka yi mai cika baki ba.
Gaskiya ne.
To, a nawa gani, Dogon Mamman kamar zai fi kowa wannan dama. Yana da tsayi, yana da faɗi, yana da girman shi. Sabanin shi Bahagon Shagon Shago ɗin da muke magana, saboda kaga shi bai da cikakken tsayi sosai.
Gaskiya ne.
A Autan Sani gidan Ɗan Kande haka. Don Autan Sani in ka duba yanzu, idan ka kalle shi jikin shi, ba za ka ce ma zai wani ƙara irin da gaskiya ko ya ƙara haka da yake.
irin
To amma Dogon Mamman da yana da wayannan abubuwa, amma dai gaskiya da kace ɗin nan, abin ne ma yana ci min tuwa a ƙwarya. Kana dambe da mutum, ana dambe, ana dambe, kayan mutum haka, ko ka jijjiga wannan ko ka ce hannun kari.
Mu duba dambe na ƙarshe wanda da shi
Kuma amma mutane su sani, damben fa yau bayanin da aka yi sai ya faɗi ba, sai an faɗi.
To.
Saboda turmi 5 aka ce za a yi.
Shidda ya ce.
Shidda ko?
Eh.
Damben kuɗi ne, ba wai na wasa ba, turmi shidda za a yi.
Dogon Shagon Shashaf, Dogon Garkuwar Cindo.
Na'am.
Ba dogon sharhi za mu yi ba tun da lokaci ya yi mana halin shi. Kaso nawa za ka ba Dogon Garkuwar Cindo, kaso nawa za ka ba Dogon Shashaf?
Ah, mutane ba su ce na son rai ba.
A to, ba ka faɗi kawai.
30-70.
To, jama'ar karkarar ma kawo ƙarshen shi wannan shiri.